والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Riyadus Salihin. Larura ta shiga da tafsirin Alkur'ani ya kamata a yi, amma dai saboda larura shi na jiya da bai ma muka turo shi yau. Muna babin da yake magana akan babun fit ta'awuni 'alal birri wat taqwa. Babin da yake magana cikin taimakekeniya akan bin Allah da tsoronsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shafi na 516, kuma za mu ɗora ne akan hadisi na biyu a wannan babin. Littafin kuma hadisi na 179. Wa Ibn Abbasin, wadda ke kafin nan ga wata tambaya ko? Ko tambayoyi ne ma zan iya cewa. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, malam, Allah ya ƙara albarka a rayuwarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin malam, Allah ya sa har da kai." Yace tambaya ta, ni ina aiki a Abuja kuma ina da mata biyu, kowace gidanta daban a Gombe. Lokacin da zan koma, uwar gidan bata nan, ta yi tafiya. Yanzu ta dawo. Shin in na dawo gidan wa zan shiga, wato inda zan sauka?" To, abu biyu ne suke faruwa. Matsalar kwana, mata ba su cika afuwa da yafiya a kansa ba. Akwai abubuwan da za su iya haƙuri a kansu, amma ba sa haƙuri a kan kwana. Duk inda ka ji rigima ta ɓarke da yawa, a kan kwana ne. Kuma da yake suna zama ne yawanci zama ba na ƙaunar juna ba. Wannan shine matsalar. To sai a rasa rangwame, sai a rasa yafiya, sai a rasa rashin haƙuri. Kowacce kamar tana jin haushin ‘yar uwarta ne. Ita uwar gida tana jin haushin amarya domin kamar ta zo ta ƙwace, ta kankame komai. To ita kuma amarya tana jin kamar wannan ya kamata ma a ce an kore ta a gidan tunda ita sabuwa ne. To haka suke, ba sa taimaka ma junansu ko na misƙala zarratin, ba wacce za ta iya ɗaga maka ƙafa. Haka suke a cikin rayuwa. Abinda bai kai ya kawo ba sai ka yi magana, sai sun yi magana. Ko murmushi ne na wai irin yanzu Allah ya tashe ka yau baka son magana ɗin nan. Tunda Allah shine wa annahu huwa adhaka wa abka. To su ba su san cewa shi Allah shine adhaka wa da gangan kake fara'a, saboda ba kwananta ba ne. Amma ita kanta tana samun lokacin da za ta tashi ba ta son yawan magana. Dan adam haka Allah ya yi shi. Wani lokaci zai tashi da farin ciki, wani lokacin zai tashi ya ji baya son a masa magana. Wani lokacin kuma sai ya ta neman ya za a yi a yi hira. To su mata ba su san wannan ba. Ko kuma ka da wani yaro ya tare ka, ka daga wannan, gobe kuma ka zo kila kana sauri ma banɗaki kake son shiga, in baka daga ɗanta ba to shikenan ya zama abin magana. Mutane ne masu wahalar zama, don su kishiyoyin da kasan Yahudawa haka suke.
Bayahude yana da wahalar zama. Da wuya ya zauna in dai ba shi yake moranka ba, to ku rinka shiryawa. Duk wanda kaga an fi shiri da ita, to ita aka fi, watakila ita ne tafi mora. To sai ka yi taka tsantsan saboda kana kan wani ma'auni. Idan ka yi aure ka kawo wata matar akan wata, to abin da zai fi maka da samun son samu ne. Tunda an baka in bazawara ce kai kwana 3, in budurwa ce kai kwana 7. To in bazawara ce kana kwananka na biyu, ka ba su lokaci ka ce su je su shirya, su zaɓi iya kwanakin da kowace take so a yi su daidaita. Yauwa, kuma su baka ittifaƙin da ina za ka fara idan kwanakinka sun ƙare. Saboda adalcinka kawai tabbata kai ka kuɓuta ne don ba wata rigima da za a kawo maka akan wannan. Sannan kuma sai ka ce to idan na yi tafiya ya za a yi? To duka sannan idan ke ne kika yi tafiya to ya za a yi? Duk waɗannan ya kamata a ce an daidaita. Saboda tafiyar mai gida baya sarayar da haƙƙin mata. Misali a yau ka kwana ɗaya ne, sai kuma kwana biyu ake, to sai yau ɗin kai tafiya. To idan ka dawo inda ka fita a nan za ka zauna, saboda baka cika ta mata kwanakinta ba, don wancan kwanan daji ne kawai. Kar ka yi lissafi da shi ka ce to ai da na je a can na kwana bari in koma can. Wannan zalunci za ka yi saboda baka garin ma. Don haka har yanzu kwanan ta yana nan a wajenka. Ban sani ba ko an gane. Idan ka dawo nan inda kai kwana ɗaya, tunda kwana biyu ake nan za ka koma. Kada ka ce ka je can ka kwana washe gari ka dawo, ai kwanan ki sun wuce, bari za ka koma wajen wancan. Ai baka gidan, kwanan jeji kawai kake. Wannan kwanan in kana neman kwanan banza shine kwanan banza a wajensu, ba wanda ka taɓa. To amma kuma akasin haka yake faruwa a wajen in mace ne za ta yi tafiya. Idan misali yau ka zo kai kwana ɗaya, to washe gari sai ta tafi, to ta sarayar da kwanakinta ne. Ban sani ba ko ka gane magana. Tunda ita ta tafi, in ta matsu ta jira a cika mata kwanakinta sannan sai ta tafiya, ka je ka fara da wancan. Ina jin kamar dai an amsa tambayar ko? Saboda haka kenan yanzu lokacin da ka tafi Abuja a ɗakin wa kake? Kuma ka gama mata kwanakinta? Idan ka yi mata kwana ɗaya ne sai ka tafi, yanzu za ka dawo. In ka dawo sai ka cika ta mata kwanakinta. Amma idan ka cika ta mata kwanakinta sai ka dawo kai kwana 4 a can, to ɗakin waccar za ka fara zuwa. Wacce dama da kana nan baka tafi ba washe gari ɗakinta za ka tafi. To amma in kana son ka zama azzalumi misali, sai ka ce a'a ai na je na ƙarisa kwanan a can, to yanzu zaluntar wannan kake son ka yi, kuma shi zai jawo maka rashin adalci. Saboda haka yanzu ina za ka shiga da kake tambayar mu, inda za ka shiga wato inda da ka bar kwanakin, in ka cika mata kwanakinta kaf ka gama mata sannan sai kai tafiya. Yanzu idan ka dawo wajen waccan za a koma. Amma wanda kai mata kwana ɗaya baka cika mata kwanakinta ba sannan ka tafi, to in ka dawo za ka cika ta mata kwanakinta. Allah ya sa an gane. Kar ka ji mun ambaci kalmar azzalumi, ba fa da kai muke ba, da kai da tambaya din, saboda wanda yake son ya zalunci ne, ba da kai. Kai kam ai adalci kake son ka tabbatar, shi yasa yanzu kake tambayan ina za ka shiga. To inda ka rage kwana ɗaya a can, can za ka shiga. In kuma ka kammala mata kwanakinta, to yanzu nan za ka dawo. Sai ce shin ya halatta na je gidan wacce ba kwananta ba na biya buƙata ta ko dare ko rana? To da Allah ya sa matanka sun fahimci shari'a, sai mu maka fatawa da wata irin fatawa. Amma tunda watakila akwai matsala, to idan muka yi waccar fatawa za ta hargitsa maka gida. A nan kuma muna jin tsoron mu kawo maka rikici cikin gida. Abinda muka fi so shine a zauna lafiya, domin aksarin mata ba su san shari'ar ba na wannan abun ɗin. Saboda haka ba za mu iya maka fatawar ba kai tsaye tambayar ka ta biyu, Sai mun san level na ilimin matan, sun fahimci addini. Domin idan ba su fahimta ba, za ka gamu da matsala. Kuma ba ma son mu haddasa maka matsala. Amma gidan manzan Allah da yake nan wahayi yake sauka, akwai abubuwan da in mun faɗe su akan kwanan mata, wataƙila anan mazajen rikici za su shiga. Kuma ba ma son mu haddasa rikicin. Na? A ni ba ruwana da wani malami ya ba da amsa, ni ai ni aka tambaya yanzu. Eh, ai ka san daban-daban muke malaman kansu, ya kamata ka gane wannan. Saboda wani yanzu zai iya yin fatawar da za ta ruɗa garin nan kuma bai dame shi ba. Amma ni in ka tambaye ni ba zan yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba haka ba ne? Yanzu duk rikicin da ake samu tsakanin musulmai ba fatawoyin malamai ne yake haddasa su ba? Amma kana ji na, ko a rediyo in an buga an tambaye ni, zan ce ba zan amsa tambayar ba sai an samo wadda ake tambaya a kansa. Ni bai kamata in haddasa maka rikici ba, kamata in kwantar maka da fitina. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa akwai abubuwa da annabi ya haƙuri da su saboda za a samu rikici, sai mahallin su ya zo. Amma ba zai yi kawai ka ɗauko wata magana. Yanzu a nan kwanan ba muka ba da democracy class, wani ya zo da tambaya, na ce sai ya ɗebo matan, kuma kana zaune a gurin. To kuma ya za a ce mana wani malami ya yi fatawa sannan mu ɗauki magana ka kawai mu ba da magana? Ba za mu yi ba. Saboda yadda kai baka son fitina ta faru a gidanka, haka ba ma son mu haddasa wata fitinar a abin nan. Kuma akwai wasu abubuwa da ake cewa wai ba hadisi ba ne, amma Hausawa ne suke magana, ana barin halal don kunya. Akwai wani abu ne a ciki. Yawwa, saboda haka abinda muka ba da fatawa shine mai kwana a kai mata kwananta, wacce ba kwananta ba a nuna mata ba kwananta ba ne. Yawwa, in wannan kuma tana nan, in an gaisa da ita a fita, shikenan, kar a sake wata magana, domin za a kawo rikici. Kuma abin da bai zama dole ba sai ya haddasa rigimar da za ta iya ture wajibi. Duka ana samun wannan. Allah ya gabata malam, kai haƙuri da fatawar malamin da ya baka, mu ba ma son mu jita. Eh to ai sun same ni a daidai ko ba shikenan ba? Yawa, idan sun je sun tambayi wasu malamai suna kawa wannan kuma da izinin Allah, da izinin Allah ina gaya maka, idan mutum ba dan Allah yake ba, to za ka ga duk inda ya je tambaya sai ya ƙara samun wahala fiye da da. Haka yake samun su. Shi yasa ba sa iya tsayawa a guda. Bai yarda da wancan ba, to yanzu ya zo ya tambayi malami na biyu, zai ji fatawar da amsar tafi wancan tsanani, zai sake yin gaba, wancan kuma shi ma zai ji tafi wannan tsanani. So kuma Allah kuma ya kakkafa masa hujjoji bayan da ya iya. A haka mutanen Annabi Musa suka yi, da aka ce su yanka saniya, baki suka yi ba. Daga ƙarshe sai da suka dawo suna cewa kaito, da ma sun yi abin da aka ambace su tun farko, ba su sake wata tambayar ba. Yanzu wata tambaya, in kun saurari filin fatawa a Radio Bishop, a ɗan jarida ne shine yake tambayar, ni nake amsa tambayar. Tambaya ce ya mun, da na tambaye ni ne bayani ne bayani. Bayan mun fito sai ce, "Malam, wallahi mai tambayar nan ko har Kaduna ya ji yayi wannan tambayar, amma abun da zai bani mamaki shine yadda aka amsa ta a Kaduna haka aka amsa ta a nan, kuma bai samu cin nasara ba." Na ce, "To kaga yanzu da Allah ya sa ka gaya mun, sai ka ɗauka cewa haɗa baki muka yi." Amma shi ɗan jaridan ya yi ƙiya gaya mun an yi tambayar a can. Da na amsa tambayar, abu ne na rikici. Na ce na farko tukunna sai gwamnati ta zo cikin fatawar kafin mu amsa ta, sannan sai shi karan kansa ya zo gurin, sannan sai wadda aka sayar masa da fili yana nan, sannan sai sun zo mana da dukkan takardun mallakar su, sannan amsa tambayar. Ashe sun tambayi har Malam Mustapha na Borno. Haka suka gaya mu. Duk kuma amsoshin sai suka zama abu ɗaya. Na ce, "To ya rage maka yanzu, Ko ka zama munafuki, ko ka zama mai bin gaskiya. Wallahi shine gaskiyar magana. To ilimin ilimi ne kawai. Allah kuma Allah ne, manzan kuma manzan ne. Gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ya matsa masa, ya ce a shi dai a tambaya masa shi ma malam da kwaran aji menene. Shi kuma ɗan jarida da ya zo, shi ma na ce masa, kai ma ka munafurce ni kenan, tunda baka gaya mun gaskiya ba. Amma kaga da yake dan Allah yake, yanzu da kai da shi duk Allah ya kuɓutar da ni akan ku. Sai me kuma? Shikenan, ita gaskiya guda ɗaya ce malam, kawai ka yadda. An Ibnu Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama laqiya rakaban birrawha'i, faqala: man alqawm? Qalu: almuslimun. Faqalu: man ant? Qala: Rasulullah. فرفعت إليه امرأة سبيا فقالت: ألهذا حج؟ قال: نعم، ولك أجر. Wannan hadisi muna babin da yake magana ne, babin fi ta'awun alal birri wat taqwa, babin taimako akan bin Allah da jin tsoronsa. Hadisi daga dan Abbas, Allah ya da shi, wa radiyallahu anhuma, Allah ya da shi dan Abbas da kuma babansa Abbas. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, laqiya rakban, ya gamu da wasu matafiya, su ake kira rakbu. War rakbu asfala minkum, wato group din matafiya su ake kira rakab. An gane, mutane sun haɗu ko za su tafi wani gari ko kasuwar ƙauye ko wani abu mai kama da haka, kowa da kayansa akan raƙuma ko da kayansa, waɗannan su ake kira rakab. Manzon Allah ya fito sai ya gamu da su bin rauha. Rauha ɗin guri ne, an gane? Yanzu kaga in rubutu za ka yi, in ka ce mun gamu da kai a bakin FCE, wanda aka je ana karanta masa sai dai a ce masa FCE nan guri ne. Na fata dai an gane, rauha guri ne, sunan gu ne. Ko ka ce ko wata santa ce wacce ake yada zango na matafiya a gurin. Kamar garin nan, ina ne ake yada zango na matafiya? Tasha ko? Yawwa. To ai tashar ma kaga tana da suna, tsohuwa ko sabuwa? Yawwa, to sabuwar tasha misali, wani sai ya rinka tambayan ka me sabuwar tasha, to kaga sai ka ce masa guri ne ai ko? Yawwa, to shine ma'ana. Faqala, sai ya ce, sai rakab din sai suka ce masa, manil qaum ko? Na'am, eh, ban ji ba. Na'am, manil qaum, waɗanne mutane ne waɗannan? Ƙalu, sai ce, almuslimuna, musulmai ne, mu musulmai ne. Wato kenan wannan kuma yana nuna kenan kamar ma bai kamata ka ɓoye kanka ba. Idan an tambaye ka kai wani mutum ne, ka ce ni musulmi ne. Faƙalu, sai suka ce masa, man anta, kai waye? Ƙala, sai ce, Rasulullah, ni manzon Allah ne. Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyan, sai wata mata ta ɗaga wani yaro ta nuna wa manzon Allah. Faƙala, sai ta ce masa, ali hadha Hajj, yanzu wannan yana da wajabcin yayi aikin hajji? Yaro ne tana riƙe da shi. Ali hadha hajjun, akan wannan akwai hajji? Kala, sai manzon Allah ya ce, na'am, akwai, walaki ajr, amma kina da lada. Wato idan kin je aikin hajji da shi kina da lada. Muna babun albirri wa taqwa, babun taimakekeniya akan bin Allah da kuma tsoronsa. Kenan yanzu idan ta tafi da shi aikin hajji, kamar ta yi taimako ne wajen me? Wajen bin Allah. Sai manzo Allah ya ce, na'am, eh, walaki ajr, kina da lada. Sharhul hadis. Qala al-muallif rahimahullah, mawallafin littafi Allah ya masa rahama sai ya ce, fi ma naqalahu an Abdullah ibn Abbas, cikin abin da ya nakalto daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama laqiya rakban fi rauha, ya gamu da wasu mahaya matafiya, wato a wannan guri abin nan rauha.
Yace makanun bainal Makka wal Madina, wani guri ne ana kiransa Rauha tsakanin Makka da Madina. An gane? Akwai wurare zaka gansu a ruwayar hadisi, amma fa yanzu idan ka tashi, kada ka je dan ka kama hanya daga Makka zuwa Madina ka ce kana son sai an nuna maka Rauha. Dan wani zai iya ya ce an ce mana akwai Rauha, ina take? A yanzu alhazai nawa suka je suka dawo ba su ga Mash'aril Haram ba, dan an ce wa zkurullaha indal Mash'aril Haram. Wani ya je, ya je, ya je har ya dawo bai taba abin nan ba. To amma ba wai baya nan bane, saboda kawai ka shagaltu da wani abu sai ya zamanto gashi gashi nan. Wa kana hadha fi hijjatul wada, wannan ya kasance a hajjin ban kwana. Fa qala lahum, sai ya ce musu, manil qaum? Yace ku suwaye ne? Qalu, sai suka ce, al muslimuna, mu musulmai ne. Kaga su musulmai ne, amma manzo Allah bai gane su ba, saboda hajjatul wada lokacin musulmai sun yawa. An gane? Sai suka ce, faman anta, kai waye? Kala, sai ce, ana rasulullah, ni manzo Allah ne. Kaga har sun musuluntan ba su ma gane manzo Allah din ba, sallallahu alaihi wasallam. Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyan, cikin gayyar tafiyar sai wata mata ta daga wani yaro jinjiri. In an ce sabi, ba jinjiri za a ce wanda ake abin nan din shi ba, sai yayiwa an yaye shi yana da ƙarami. Sai ta ce masa, ali hadha hajjun, wannan akwai wajabcin hajji a kansa, yayi aikin hajji? Qala na'am, sai manzon Allah ya ce masa, walaki ajrun, yace na'am, eh, za a yi masa haji, amma kina da lada. Ko ladan hajjin za a bata nasa, ko kuma dai dan tayi nuni akan aiki mai kyau za a bata lada? Wannan shine munakashar da malam zai tattauna ta. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito hadisi. Fa fi hadha alhadisi min alfawaid, cikin wannan hadisi akwai fa'idoji. Yace ma saqahu almuallifu min ajlihi, abinda shi mawallafin littafi ya kawo wannan hadisi saboda shi, abinda yasa ya kawo shi wannan babin, wa huwa anna man a'ana shakhsan ala ta'atihi falahu ajr, wanda duk ya taimaki wani mutum akan bin Allah, falahu ajrun, yana da lada. Wannan shine dalilin kawo hadisin. Kenan ba kamar so yake a tattauna matsalar hajjin yaron da bai balaga ba, a'a, kawai ya kawo hadisin ne a matsayin wanda ya taimaka aka yi ma Allah da'a. Na fata kun gane, saboda ai yaro kankani da bai balaga ba, hajji bai waje ba a kansa ba. Yawa, to amma abin da yasa ya kawo shi saboda kawai babin taimako akan bin Allah, wanda ya taimaka yana da lada. Li'anna hadhihi almar'a, domin ita wannan matar, sawfa taqumu bi ri'ayati waladiha idza ahrama, da sannu idan ɗanta nan ya harama da aikin haji, to taqumu bi ri'ayatihi, za ta kasance da tsayuwa da taimaka masa da kiwonsa da yadda za a yi ƙare aikin. Saboda haka wannan aikin shine ake magana. An gane? Wa fi dawafi, hakanan a cikin dawafi za ta taimaka masa, za ta kiyaye shi ko ta nuna masa. Wa fi sa'i, a wajen sa'i ma za ta taimaka masa, binan kayi kaza, yinan karka shiga kaza, karkai kaza, wannan aikin da za ta yi. Wa fil wuqufi, a wajen tsayuwar Arfa ma za ta kula da yaron. An gane? Wa ghairi zalik, da wani haka. Qala, sai ce, lafu hajjun, shi yana da hajji yaron, walaki ajrun, ya kuma kina da lada. An dai fahimta ko? To za a iya kiyasin wannan akan wanda ya zo da yaro masallaci, ko ba za a yi ba? Na?
Zai ba ta mutane sallah.
Akwai wani littafi da malam ya yi, na manta mawallafin littafin, amma dai ina da shi, Sibiyanuna fil Masajid sunan littafin kenan, yaranmu a masallaci. Ya kawo maganganu akan wanda zai zo da yaro masallaci, kuma ba shi muke magana ba. Na lahu hajjin, yace yana, tace yana da, ai annabi yace yana da hajji, walaki ajr, ke kuma kina da lada.
Wa haza, mala ya ce wannan kallazi sabaqa fi man jahhaza ghaziyan, wannan yana kama da hadisin da muka wuce a baya, wanda ya taimaka wa mai tafiya yaƙi, aw khallafahu, ko ya zaunar da shi, fi ahlihi, a cikin ya wato ya wakilce shi a cikin iyalansa. Ai mun wuce wannan hadisin ko? Fa innahu yakunu lahu ajrul ghazi, shi wannan yana da lada na mai zuwa yaƙi. Wa fi hadha alhadis min alfawaid, ya ce a cikin wannan hadisi akwai fa'idoji. Annal insana, lalle shi mutun, yambagi lahu, ya kamata gare shi, an yas'ala amman yajhaluhu, wato mutum yayi tambaya akan abin da ya jahilce shi, iza da'atil haja ila zalika, idan buƙata ta kai ga haka. Duk abin da ka jahilce shi kuma kaga wanda ya san shi, to ya kamata kenan ka ni tambaya domin ka samu ilimin abu. Yanzu tafiya ake yi, amma ta tafo da yaron, ba a kai ga aikin ba, da ta ji manzon Allah ne sai ta ɗaga yaron ta ce, "Wannan akwai hajji a kansa?" Annabi ya ce, "Na'am, akwai, amma kina da lada." Kaga ta tambayi abin da bata sani ba ne ko? Yanzu yana daga cikin fa'idar wannan hadisi, kowane irin mutum musulmi ya tambayi abin da ya jahilta idan buƙatar tambayar ta taso masa. Li'annar Rasul sallallahu alaihi wasallama sa'ala manil qawm, domin manzon Allah ya yi tambaya, waye ne waɗannan mutane ne waɗannan? An gane? Saboda yakhsha an yakunu min al'adu, yana jin tsoron waɗannan mutane su kasance daga cikin maƙiya ne. An gane? Fa yakunu, su ha'ince su, aw yaqdiru, ko su yaudare su. Amma idza lam tad'u al-haja, ya ce saboda shi annabi buƙata ne ta sa ya tambayar aiko. Yace amma idza lam tad'u al-haja, idan buƙata bata kira mutum ba da yin tambaya, ila zalika, zuwa haka, to fala hajata an tas'ala an shakhs, babu buƙatar ka tambayi mutum. Wa taqulu man anta, ka ce waye ne kai. Idan kaga kana irin wannan tambaya, man anta, kai waye ne, to sai in buƙata ta jawo haka, ko kana jin tsoron za a yaudare ka, ko kana jin tsoron za a cuce ka. Shi yasa manzon Allah ya yi wannan tambayar. Amma haka kawai ka san mutum, ai ba za ka zo ka ce masa kai waye ne kam, ko sai ya ɗauki wannan a matsayin kamar rena shi kai, ko kuma kana masa wani abu na daban. Li'anna hadha, domin wannan, qad yakunu dakhilan fi ma la ya'nik. Idan ka san mutum, ka san komai, kuma ka tsaya kana tambaya, to ai ya shiga cikin abin da wato bai dame ka ba kake tambaya a kansa. Kuma gashi mala ya ce wa min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, yana daga kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai dame shi ba. Lakin idza da'atil haja, idan buƙata ta ja ka ga yin haka, fas'al, to ka tambaya, hatta takuna ala bayyinatin min al'amri wa ala basira, har ya kasance akan hujja na daga al'amarin, kuma ka zamanto akan basira. Ina fata dai an fahimci wannan gabar. Wa fi hadha alhadith, a cikin wannan hadisi har yanzu, dalilun ala anna wasfa al-insani nafsahu bis sifati al-hamida. Yace mala ya ce wannan dalili ne akan cewa mutum ya siffanta kansa da siffa wacce take a bar yabo, idza lam yaqsudul fakhra, idan baya nufin alfahari da wannan abun, wa innama yaqsudu ta'rif, yana nufin kawai ya sanar da mutane ne, la ba'sa bihi, babu laifi ga wannan. Ka siffanta kanka ka ce kai ne wani, saboda su da aka tambaye su sai suka ce nahnul muslimun, mu musulmai ne, kuma wannan sifa ce abin yabo. Idan an ce to kai wane ne, sai ka ce kai ne wane, kai ne Alhaji wane, saboda Alhaji wane sifa ce ta yabo. Babu laifi ka siffanta kanka da wannan, an gane? Saboda kana nufin ka sanar da kanka ga wanda yake tambaya ɗin ya gane kai waye. Amma fa ya zama da sharaɗi, ba kana yin wannan dan alfahari ba ne. An gane ko? Li'anna ha'ula'i sahaba, ya ce domin waɗannan sahabbai, lamma su'ilu, lokacin da aka tambaye su, man antum, ku suwaye?
Qalu, suka ce muslimun, musulmai ne mu. Wal islamu, ya ce shi ko musulunci, la shakka annahu wasfun madh, sifantawa ne ta yabo, sifantawa ce ta godiya, saboda haka Allah ya ambace ka ko wa nahnu lahu muslimun. Saboda haka dan ka faɗi wannan sifa ce wacce Allah ya yi maka kirari da ita. Lakin ya ce sai dai idza akhbara al-insanu bihi an nafsihi, idan mutum ya ba da labari ga karan kansa, fakala ya ce ana muslim, ya ce ni musulmi ne, ana mu'minun li mujarradil khabar la min ajli al-iftikhar, ko kuma ya ce ni mumini ne li mujarradil khabar, saboda kawai ya ba da wannan labarin ya faɗi haka, la min ajli al-iftikhar, ba wai dan ya nuna alfahari shi wani ne ba, fa inna zalika la ba'as bihi, wannan babu laifi da shi. Wa kadhalika, ya ce haka nan, law qalahu ala sabili tahaddus bi ni'matin, ko kuma in ya faɗi wannan a bisa fiskar ya gaya wa mutane ni'imar da Allah ya yi masa, falau qala, da zai ce alhamdulillahi allazi ja'alani minal muslimin, godiya ta tabbata ga Allah da ya saka ni cikin musulmai, wa ma ashbaha zalika, da abin da yake kama da wannan, fa innahu la ba'sa bihi, duk wannan babu laifi a kansa. Bal yakunu mahmudan, ba ma haka ba, za ka zamanto abun godiya ne, idza lam yahsul fihi mahdhur, idan babu wani abin tsoro da ya faru a ciki, ko na riya ko na wani abu mai kama da haka. Wa min fawaid hadha alhadith, yana daga cikin fa'idojin wannan hadisin har yanzu, annal insana idza wasafa nafsahu, fa wato bi sifatin, idan mutum ya siffanta kansa da wata sifa wanda hiya fihi biduni fakhrin, a cikin ta babu wani abu na alfahari, fa innahu la ba'da la ba wato la fa innahu la ya'iddu hadha min babi madhi nafs, ba za a ƙirga wannan ba daga cikin cewa ya shiga cikin babin yabon kai, wa tazkiyatun nafsi, ko kuma a ce ana tsarkake kai, alladhi naha Allahu anhu fi qawlihi, abin da Allah ya hana a cikin faɗin sa da ya ce wala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku, huwa a'lamu biman ittaqa, wato ni Allah ni ne mafi sani da wanda ya ji tsoro na. In dai babu wani alfahari dan ka faɗi wannan, to babu wani abu. Wa fihi, har yanzu a cikin hadisin, dalilun aidan, akwai dalili har yanzu, ala annal insana, a bisa cewa shi mutum musulmi, yambagi lahu, ya kamata gare shi, an yaghtanima wujudal alam, ko ya rabauta da samuwar talikai, ko za alim kai li abin nan, an yaghtanima wujudal alim, wato babu laifi ga mutum ya rabauta idan ya samu malami, babu laifi. A cikin wannan hadisin akwai dalili, duk inda ka samu malami babu laifi ka ribanta da wani abu. Ko kusan ma shine Bahaushe yake cewa zama da malami ko awa ɗaya ya fi me ake cewa, ko ba ku san karin magana ba? To me yake faɗa shi Bahaushe, tunda kun san karin magana? Cewa ya zama da malami na awa ɗaya ya fi zama da jahili, ba ka son faɗa ne, na shekara guda. Bahaushe ne fa yake wannan magana, ba ni ba ne. To amma dai ga wata magana kuma yanzu mai kama da irinta. Mala ya ce babu laifi, dalilun mai ce ma dalili da har yanzu, ala annal insana, a bisa cewa shi mutum, yambagi lahu, ya kamata gare shi, an yaghtanima wujudal alim, wato ya amfana, ya rabauta, ya kwashi ganima da samun malami tattare da shi. Lana haula ilqaumi, domin waɗannan mutane, lamma akhbarahum, lokacin da aka ba su labari cewa wanda suka gamu da shi ɗin nan, annahu rasulullah, cewa shi manzon Allah ne, ja'alu yas'alunahu, sai kawai suka buɗe tambayoyinsu. Har ma wannan matan ta daga dan yaron ta tace ali hadha Hajj, saboda kowa so yake kwashi ganimar ilimi a wannan lokacin. Fayanbaghi lil insani, ya kamata ga mutum musulmi, an yaghtanima fursatan wujud al alim, ya ribanci damar da ya samu ta samun malami, min ajli an yas'alahu amma yashkala alaihi, Saboda ya tambayi malamin da dukkan abin da ya zamanto ya rikitar a kansa na al'amarin addini. An gane? To wannan kuma ita ce hujja da wasu suke da ita, shine ko a bakin kasuwa ma sai su tsare malami saboda ya zo wucewa. Ba a samun wannan? To amma kuma masu yin wannan su ma ba su girmama ilimi ba, ai ko? Su ma ba su girmama ilimin ba. An gane? Don wani yanzu idan kawai zai ga malami haka kawai a bakin kasuwa, ko ya zo sayan cefane, ko wani watakila ma a shagonsa ya zo sayan abu, kuma a shagon nasa zai yi tambaya ya samu ilimi, kuma sayan abun ya zo shi, kuma ba zai iya barin shagonsa ya je wajen malamin ya yi tambayar ba. Yanzu wanne ne ya tozarta wani a ciki? Shi dai malami ai ya mutunta ɗan kasuwan tunda ya zo sayan kayan ba. Amma kuma kai ba za ka iya mutunta malamin ba ka je ka tambayar. Kuma sai ka ga a sauran mukamai na duniya ba a yin wannan. Dan ba dama yanzu dan gwamna ya zo sallar jana'iza nan kawai ka ce masa ya labarin kwangilan nan, ba zai yiwu ba. Ko? Kaga shi yasa in ka lura a nan kuma za ka ga mutane sun fi girmama duniya sama da addini. Wannan shine gaskiyar magana. An fi girmama abin nan duniya sama da addini. Yanzu ko likita ba na jin za ka iya tsare shi akan hanya. Kawai ya zo nan shikenan, ya zo na wace dama wallahi ina son ga likita, kaina yana ciwo. Duk da cewa in ka samu mai sauƙin kai sai ya rubuta maka magani, amma dai baka mutunta shi ba kam. Ko baka ji ba ne? Yawwa. Na ala ayyati halin, kowanne zai iya faruwa, amma kowanne yana faruwa ne a bisa yadda wato yanayi ya hukunta. An gane? Wani kila ya zo wucewa ne yanzu misali, kamar yadda annabi ya zo wucewa sai aka haɗu. Wannan ba laifi idan ka tambaya, inda zuruf yana hukunta haka, zuruf kuma yana iya hana haka. In ka samu likita ko shi ba na sauri ya ce to ma haɗu, ko malamin ka samu ya ce maka, in muka same shi watakila baya sauri baya komai, watakila a yi duk abin da za a yi. Wa min fawaid ko wa min fawaidihi, yana daga cikin fa'idojin wannan hadisin har yanzu, annas sabiya, cewa shi yaro, iza hajja, idan ya je aikin hajji ko, na'am, lahu waliyuhu, fa idza hajja lahu waliyuhu falahu ajr. Idan ya hajji da majibincinsa, an gane, to waliyin nasa yana da lada, shi kuma yana da hajji ko. Sai dai ce wal hajju yakunu lis-sabi, hajjin fa yana kasancewa ga yaron ne, la lil waliyyi, ba na waliyin ba ne da ya shiryar da shi. Wa qad ishtahara inda amatin nas, ya ce ai ya ma shahara, hakika ya ma shahara a wajen amatun nas, mutane da yawa, anna sabiya yakunu hajjuhu liwalidayhi, ana cewa hajjin yaron yana kasancewa ga iyayensa ne. Malai ce haza la asala lahu, wannan bai da asali. Dan kaje da yaro yayi aikin hajji ƙarami ne a ce hajjin naka ne. Wannan fatawar ta sha yawo cewa hajjin na yaron ne ko ai hajjin na iyayen ne, ba na yaron ba ne. To shine malai yake cewa wannan la asala lahu, bai da asali. Bal huwa hajju sabi lahu, ya ce hajjin na yaron ne. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi da ya ce lamma qalatil mar'a, lokacin da matar ta ce masa ali hadha hajjun, wannan yana da hajji? Qala na'am, yana da hajji, walaki ajr, ke kuma kina da lada. Kaga ba a ce walaki hajjin ba, sai aka ce walaki ajr, kuma ladan ma da kika samu na taimaka masa da kika har yi aikin. Fal hajju lahu, ya ce hajjin yaron ne. Wal ya'lam anna sabi, kuma ya sani cewa lalle shi wannan yaron, bal kullu man dunal bulugi, ba ma dukkan ma wanda yake ƙasa da shekarun balaga, yuktabu lahu al-ajr, ana rubuta masa lada. Wala yuktabu alaihi alwizr, ba a rubuta masa zunubi. An gane? Kaga wannan shi ma mutane ba su abin nan ba. Yanzu idan yaro ƙarami aka yi sallah da shi ya sallah, yana da lada, amma inda zai maka barna ko ba da zunubi.
Kuna sallah kawai yana bin ka ne yana surutansa, ya je shure ma TV sai TV ya fashe, bai da zunubi, amma yana da ladar sallah. Sai kai haƙuri saboda Allah rahama ce da shi. Wastadalla ba'd ulama'i bi qawlihi, sashin wasu malamai sun kafa hujja da faɗin annabi da ya ce na'am lahul Hajj, yana da hajji. Annahu idza ahrama sabiyu, idan yaro ya harami ya shiga harama, lazimahu jami'ul lawazim, dukkan abubuwan da suka lizumci mai aikin hajji to sun lizumce shi inda ya sa harami. Yalzamuhu tawaf, tawafi ya zama dole a kansa, wasa'ayu ya zama, sa'ayi ma ya zama dole, wal wuqufu bi Arfa, tsayuwa Arfa ya zama dole, wal mabitu bi Muzdalifa, kwana a Muzdalifa ya zama dole, wa Minan, da kuma Mina, wa rayyul jamrat, da jifan jamrat. Ya fa'alu ma yaqdiru alaihi, zai aikata duk abin da yake da iko a kansa. Wa ma la yaqdiru alaihi yaf'alu anhu, abin da bai iya aikatawa ba to za a yi masa. An gane? Illa tawafu was-sa'yu fa innahu yutafu wa yas'a bihi. Abinda kawai ba za a yi masa ba shine tawafi da sa'ayi. Wannan yutafu wa yas'a bihi, wanda ya tafi da shi zai je masa dawafi ya masa sa'ayi, zai je a yi dawafi da shi, ya yi dawafin da kansa, amma sauran ayyuka za a iya masa. Wa qala ba'du ahlul ilmi, sashin ma'abota ilmi suka ce la ba'asa, babu laifi, an yatahallala sabi, yaro yayi tahalili, shine ya warware haraminsa, walau biduni sababin, koda babu wani sababi, li'annahu qad rafa anhu alqalam, domin an ɗauke masa alqalami. An gane? Walaysa bimukallafin, shi bai zama baligi ba. Wala yuqalu, kuma ba za a ce ba ko inna falal hajju ka fardihi, ko inna nafalal hajji ka fardihi, ba za a ce nafilar hajji kamar farillar ta ba ne. La yajuzu al-khuruj minhu, wanda baya halatta ya fita daga cikin su. Wato kenan tunda zai iya tahalluli, kaga zai iya warware wasu abubuwa ma ba tare da yayi su ba. Wa hadha sabiyyu mutanaffilun fala yajuzu lahu an yakhruj. Wannan yaron kamar hajjin nafila yake, amma dai baya halatta ya fita daga ciki ba tare da wani dalili ba. Li'anna al-asla as-sabiyyu min ghairi mukallafin, wato domin shi yaro ba mukallafi ba ne, ma'ana kenan shi zai iya tubewa. An gane ko? Fala talzamuhu bi shay'in wa huwa ghairu mukallaf, babu wani abin da zai iya zamantowa wajibi tabbas a kansa sai ya yi, tunda shi ghairu mukallaf ne, ba mukallafi ba ne. Wa hadha mazhabu Abi Hanifa, wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa rahimahullah, cewa anna sabiya la yalzamu bi itmamil Hajj, yaro baya lazimta sai ya cika ta aikin hajji. Wala bi wajibatil hajji, kuma ba a lizumta masa a ce wajiban aikin hajji sai ya kawo su duka. Wala bi jinabil mahdhuratihi, kuma ba a dora masa a ce dole sai ya nisanci mahzuratul ihram. Wa annama jaa minhu qubila, duk abin da ya zo da shi aikin hajji za a karɓa. Wa ma takhallafa la yusalu anhu, abin da bai yi shi ba kuma ba za a tambaye shi ba. Wa hadha yaqa'u kathiran minan nas al'an, wannan yana afkuwa da yawa daga cikin mutane a yanzu. Haisu yuharrimuna ko yuharrimuna bi sibyanihim, ta yadda suke yin harama tare da yaran su kanana. Summa yat'abu sabi, sa'an nan sai yaro ya gaji, ya gaji dan ba zai iya aikin ba. Wa ya aba, yaqi an yakmala, wato ya aikata aikin. Wa yakla ihramuhu, ya tu'e ma haramin sa ya jefar. Fa ala masabul jamhurul ulama, a bisa masabar jamhur na malamai, la budda an talzimahu bi itimamihi, wato babu makawa ya lizimce shi da cika shi. Wa ala masabi Abi Hanifa, amma akan masabar Abi Hanifa, wa huwa alladhi mala ilayhi sahibul furu, wanda shine ya karkata zuwa gare shi ma'abocin abin nan sahibul furu rahimahullah, wannan mawallafin littafi ne ko min ashabil Imami Ahmad, daga cikin wato yan masabar Imam Ahmad. Wa min talamidhihi shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, daga cikin almajiransa akwai Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana ganin shi annahu la yalzam, ba zai luzumce shi a ce sai ya cika ta wannan aiki din ba. Li'annahu laysa ahlan litaklif, domin shi ba ahalin takallufi ba ne. Da kuma da yake rahamar Ubangiji wasi'at kullu shay, to za a yi tsammanin dai yaron koda ya kasa cikawa, to wannan ibadar dai ta samu.
Wa fi hadha alhadisi aidan, a cikin wannan hadisin har yanzu, ma yadullu ala anna sabiya, abinda yake nuni a bisa cewa shi yaro, wa in kana ghairu mumayyiz, ko da dai ya kasance ba mumayyizi ba ne, fa innahu yasihhu minhu alhajj, hajjin sa ya inganta. Walakin sai ya ce kaifa tasihhu niyyatuhu wa huwa ghairu mumayyiz? Da ya za a yi niyyarsa ta inganta kuma alhali bai zama mumayyizi ba? Qala ulama, malamai suka ce yanwi anhu waliyuhu, babansa ko wanda ya jibince shi ya ɗaura niyya ya yi masa, bi qalbihi, da niyyarsa, annahu adkhalahu fil ihram, cewa ya shigar da wannan yaron cikin haram, ihramin aikin hajji. Wa yaf'alu waliyuhu, sannan waliyinsa kuma ya ci gaba da aiki, kullu ma ya'jizuhu anhu, dukkan abin da yaron ya gaji ya kasa, to waliyinsa sai ya ci gaba da tsaya masa. Wa fi hadhihi almunasaba, mala ya ce a cikin wannan dangantaka ko wannan yanayi, nawaddu an nubayyana, mala ya ce za muna burin mu bayyana muku wani abu, shine hal yajibu ala man dakhala fil hajj an yanwiya at-tawaf bi niyyati al-mustaqilla was-sa'yu bi niyyati al-mustaqilla? Kun gane maganar? Wai zai iya zama wajibi akan wanda ya shiga aikin hajji, idan ya zo yin ɗawafi ya ɗaura masa niyyarsa ta daban, shi ɗawafin kansa. Idan ya zo kuma yin sa'ayi, shi ma ya masa niyya da kansa ta daban. An gane? Warramyu, jifa ma a ɗaura masa niyya, kazalika haka nan, aw la yushtaradu, ko ba a sharɗanta hakan ba. Kun san yanzu misali mutum ya tsaya daga abin nan Zulhulaifa ko kuma daga cikin garin Makka zai fita aikin haji, idan ya sa harami ya ɗaura labbaik Allahumma labbaik, ai in yi niyya guda ɗaya ta isan masa, ko kuma kowanne gabarsa idan ya zo sai ya masa niyya? Misali, niyyar ɗawafi daban, niyyar sa'ayi daban, niyyar zama a Mina daban, niyyar Arfa daban, niyyar Muzdalifa daban, niyyar kuma jifa daban. An gane? Duk waɗannan kowanne sai ka masa niyya, ko in kai niyya guda ɗaya ta isa? Shine malam yake magana a kansa. An dai gane ko? Malam ya ce hadhihi almas'ala, wannan mas'ala, fiha khilafun, a cikinta akwai saɓani, bainal ulama, tsakanin malamai. Min ulama, daga cikin malaman, man qala, akwai wanda ya ce idza ahrama al insanu bil hajj, idan mutum yayi harami da aikin hajji, wa tafa, yayi dawafi, wa sa'a, yayi sa'ayi, ala niyyatil ula, akan niyyarsa ta farko, ya'ani lam yujaddid niyyatahu, bai sake canza sabanta niyya ba, inda dawafi, lokacin da zai yi dawafi, wala inda sa'ayi, lokacin da ya zo sa'ayi ma bai canja wata niyyar ba, fa inna hajjahu sahihun, hajjinsa ya inganta. Qala ta'lilan liqawlihi, sai ya ce domin ya nuna maka dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, ya ce inna tawafa, shi dawafi, was-sa'ya, da yin sa'ayi, wal wuqufa bi Arfa, da tsayuwa a Arfa, war ramya, da jifa, wal mabita, da kwana a Mina, kulluha, dukkan wannan, ajza'un min ibadati, nau'i ne na ibadar, kuma ka riga ka yi niyyar aikin hajji, kuma su nau'i ne daga cikin ibadar. Fatakfi niyyatul ula, don haka niyyarsa ta farko ta isan masa. Kama annal insana, kamar yadda idan mutum ne, idza salla, yayi sallah, wa nawa inda dukhuli fi salati, yayi niyya a lokacin da zai shiga cikin sallah, annahu dakhala fi salati, cewa ya shiga cikin sallar, fa innahu, to shi wannan mutumin, la yalzamuhu, baya zama wajibi a kansa, an yanwiyar ruku'a, ya ce zai yi niyyar daura ruku'i kuma, wala sujuda, ko kuma ya ce yanzu tunda zai tafi sujada bari ya niyyar sujada, walal qiyami, haka nan baya daura wata niyyar kuma ta tsayuwa, walal qu'uda, haka nan baya daura wata niyya ta zaman tahiya, li'annaha, domin dukkan waɗannan ayyukan, ajza'un, wasu bangarori ne, min al-ibada, daga wannan ibada din. Fa kadhalika al-hajj, ya ce to haka hajjin ma. Ba gane ba? To.
Wa hadha alqawl, ya ce wannan magana din, yambagi, ya kamata, an yu'ta bihi inda darura, ya zo da ita a lokacin larura. Yani law ja'aka, ko menene, mustaftin ko, da wani mai tambaya zai zo maka, ya ƙuli, ya ce ana dakhaltul masjid al-haram wa tuft, ya ce na shiga masallaci mai alhorma sai ne tawafi, wa fi tilka sa'ati lam takun indi niyya, amma a lokacin da nake tawafi da shiga masallacin dukka ba ni da niyya. Fa huna yanbagi an yaftiya bi annahu la shay'a alayhi. A wannan lokacin ya kamata kai masa fatawar cewa ba komai a kanka. An gane? Wa anna tawafahu sahihun, domin tawafinsa ya inganta. Amma inda sa'ati, a lokacin da ya zamanto akwai yalwa, fa yanbagi an yuqala, ya kamata a ce masa innaka idza nawaita ahsan, wato idan da kayi niyya shine yafi kyau. To amma ya riga ya gama aikin yake baka labari, don haka babu wata yalwa, sai dai kai masa kyakkyawan zato cewa aikinsa yayi. Wa huwa ala kulli halin, ya ce wannan a bisa kowane irin mahali, labudda an yanuya tawaf, wato ya niyyar yin tawafi, walakin ahyanan yagibu an zihni, sai dai wani lokaci kuma irin wannan niyyar za ta iya buya a hankalinka, ya zamanto baka tuna ba annahu dawafur rukun aw tawaful tatawwu, shin dawafi ne na rukunin aikin umra ko na rukunin aikin haji ko kuma dawafi ne na nafila, wa ma ashbaha dhalika, da makamancin haka. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shine mafi sani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.